أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, wani tambihi nake da shi, wani tambihi nake da shi dangane da waɗannan mutanen da suke so su ɓata mana addininmu na musulunci, su shigo mana da shirka a cikinta, su shigo mana da bautar waɗansu mutane da sunan addini. Ina so ne tambihi don faɗakar da waɗanda ba su faɗa ba, don kuma gargaɗin waɗanda suke ciki, da kuma tsoratar da su na musibar da ta same su cikin wannan tafiya. Akwai wani bidiyo zan sa shi yanzu yanzu, bayan na sa shi kuma zan koma cikin littattafan ɗariƙa na zaƙulo inda aka samo wannan shirkar da sunan addini. Waɗansu ne fa aka nuno sun je kabarin wani shehu daga cikin shehunan ɗariƙa, suna gaya masa matsalar da ake ciki na man fetur. Wallahi ko wannan shirkar da suke yi ya kai Allah jarrabe mu da yanayin da muke ciki. Wallahi wani Allah me zai ma? Wani Allah ya isa ya tsamar da kai daga cikin wannan kunci? Wani Allah da ke cikin kabari ya san yanayin da kake ciki ma, da har za ka ringa zuwa kana gaya masa yi mami? Wallahi kace yana cikin rahamar Allah ma wawa ne kai, tunda ba nassi ne ya tabbatar ba. Saboda rayuwarsa rayuwa ce ta gaibu, hayatun ce barzakhiyya, la ya'rifu haqiqataha illa Allah. Hayatun ce barzakhiyya, ba wanda ya san haƙiƙanin yaya take, me ake ciki, mutum jin daɗi yake ko azaba yake sha, ni'ima yake ciki ko me, in ba Allah ba. Saboda ba nassi, lalibe ne. Amma aka tafi ake gaya musu yanayin da ake ciki da sunan su waliyai ne. Shi yasa farkon halaka da al'umma ta fara yi a nan ƙasa duniya shine hanyar waliyai, bautar waliyai, wala daga nan ne. Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi, malaman tafsiri sun kawo daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Yace hadhihi asma'u rijalin salihin min qaumi nuhin lamma halaku awha Allahu awha ash-shaytanu ila qaumihim an insibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna alaiha ansaban, har izuwa ƙarshe. Yace wa'annan waddu, ya'uqa, nasra, suwa, wa'annan ya ce sunayen mutane ne na ƙwarai, salihai ne, waliyai ne a zamanin annabi Nuhu.
Da suka mutu sai shaidan ya wahayi zuwa ga waɗannan mutanen su yi butun butuminsu. Ba fa sun yi ne don su bautata musu ba a wannan lokacin, ba don su yi musu bauta suka yi ba, saboda su ringa jin karshashi gurin bautar Allah, ba su nuface su da bauta ba. Amma da yake bid'a ne, Allah bai sa su ba suka yi. Daga ƙarshe dai wannan bid'a ta sauke al'umma a tashar shirka. Ke sa su da suka yi ba sun yi ba ne don su yi musu bauta ba fa, sun yi ne don su ji karshashi su kai mutuƙa gurin bauta. Bid'a kenan. Tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Biɗa kenan. Sun yi butun butumin ne ba dan su yi musu bauta a zatin su ba, sai dan su ji karshashi gurin yin bautan su yi da yawa. Biɗa kenan. Lokacin da wa'annan mutane suka mutu sai shaidan ya wahayi zuwa ga waɗanda suka maye. Abdullahi dan Abbas ya ce har aka manta da ilimi sai aka mai da su gumaka. Kaga shirka farko a ban ƙasa ta hanyar waɗannan waliyai ne. Wa'ancan ma waliyai ne ma masu tabbas, tunda sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas ya ce sunayen mutane ne na ƙwarai daga mutanen Annabi Nuhu. Waɗannan ko ba shaida daga wajen wani wanda ya kamata ma a duba abin da ya faɗi, saboda ba aya a kansu, ba hadisi a kansu, ba zancen wani sahabi a kansu. Lalibe ne sai da duniya ta ɓaci ma, ɓarna ta yawa sannan suka zo. Babu wani mutumin kirki da ya shaida a kansu, babu. To wa'ancan ma an samu shaida daga sahabun manzan Allah ya ce waliye ne, bayi ne na ƙwarai. Aka yi butun butuminsu aka mai da su gumaka. To wa'annan ma ba shaida akan cewa mutane ne na ƙwarai. In ka ji mutum ya ce ko suna cikin rahama ko za su cece shi ranar alkiyama ko zai kai su zuwa ga aljanna shi mai shi, to wannan tantirin mahaukaci kenan. Amma mai hankali gwara-gwara shine zai ce mu ne musu zato cewa bayi ne na ƙwarai. Zato ta to za ka je mutumin da kake zato ka je kana gaya masa halin da kake ciki, kai ko da ƙaddara kana da yaƙini a kansa, ka je kana kai masa koke na man fetur, kana gaya masa ana cikin kunci da wahala da kaza, shirka kai wa Allah. Saboda Allah ne zai amsa ma. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah, a ilahum ma'a Allah. Wa ki amsa wa mai matsananciyar buƙata in ya kiraye shi? Ta nan ne muka ce waɗanda suke da'awar addinin musulunci suke shirka wa Allah, wallahi sun fi mushrikan zamanin manzon Allah tsanani wajen yin shirka. Saboda su mushrikai in suka ji wahala, suka ji kunci, suka ji kaka na kayi, Allah suke komawa. Allah ya ba mu labarin hakan cikin suratul Ankabut: fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Allah ya ce in suka hau jirgin ruwa suka ga za su halaka, da'aw Allah, sai su ringa kiran Allah, su ringa roƙon Allah, mukhlisina lahu ad-din, suna masu tsarkake ibada gare shi, saboda addu'a huwa al-ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mushrikai Allah ya ce mukhlisina lahu ad-din, cikin tsanani. Yaushe suke wa Allah shirka? Falamma najahum ila al-barri, sun fito daga teku, sun ga sun tsira, sun ga suna cikin yalwa, izahum yushrikuna, Allah ce sai kaga suna shirka. Amma kana da'awan musulunci, ka shiga tsanani, ka je kana gaya na cikin kabari, kana kai kukanka zuwa ga wani Allah, kana kai damuwarka zuwa ga wani Allah, ka manta da Allah, ka ajiye Allah a gefe. Yema ne nace in ma kace yana cikin rahama ko yana cikin ni'ima, to mahaukaci ne kai, dan ba Allah ne ya gaya ma ba.
Ba manzan Allah ne ya gaya ma shi na cikin kabarin nan da kake zaton walihi ne cewa cikin ni'ima yake ba, ba Allah ne ya gaya ma ba. Ta yi ma kafi shi a wajen Allah. Allah isa mu dace. Da haka zan sa ku gansu wa'annan mutane. In ba ma magana wallahi wa'annan mutanen sai sun mayar da kafirci shine musulunci, sai sun mayar da shirka shine tauhidin, sai sun mayar da bid'a shine sunnar. Dole mu ringa gaya al'umma, dole mu ringa zaburar da al'umma, fafirru ila Allah. Dole mu gaya wa al'umma wa'annan mutanen ƙazaman nan mushrikai da sunan addini, wallahi in ba ma tambihi muna faɗakarwa sai sun mayar da tauhidin ko shirka ita ce tauhidin, kafircin shine musuluncin, bautatawa wani ƙato shine bautar Allah. In ba mai musu haka wallahi sai sun lalata mana musulunci. Tsaya na sa su sannan na koma cikin littattafansu. Tsantsatsagwaran shirka fa suke. Tsaya da Allah ku gansu, ko kunya ma ba sa ji, ko kunya ba sa ji. Wani ya ce Jesus ya waɗi ya shiga halaka, ka ce masa kafiri arni. Kai ka zo kana gaya wa wani wanda wai zato kake ma bawan Allah ne, zato kake yi, kana kai masa kuka wai wannan shine musulunci. Wallahi wannan kafirci ne, kuma wallahi wannan shirka ce. Ku tsaya nan ku gani. Dole mu gaya musu, in ba haka ba wayannan mutane wallahi sai sun mayar da musuluncin kafirci.
A kawo mana mutanen Allah, mutanen Allah. Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci, an hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa shehu. Fetur ya kai ya fi kusan 2000 shehu a Najeriya nan. Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa yi mana canji kawai shehu. Ga matasa nan shehu.
Za mu ƙara ji.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci, an hana zumunci shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa shehu. Fetur ya kai ya fi kusan 2000 shehu a Najeriya nan. Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shehu mun kama kuka dan matsayinka a wajen manzon Allah. Shehu mun kama kuka dan matsayinka a wajen
Dan matsayinka a wurin Shehu Tijani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna
Kun ji, gurinka za mu kawo kuka shehu kun mana. To me yi muku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa yi mana canji kawai shehu.
Kaji ko? Shehu muna so a yi mana canji. Shi shehun shi zai musu canji, ba Allah ba fa. Shehun ne zai musu canji. Shehun ne zai musu canji, ba Allah ba. Shehun ne zai musu canji. To wannan addinin ɗariƙar Tijjaniya ne, haka kuma aka koyar a ciki, haka aka koyar. To ni na manta ma, shi shehu ba ƙutubi ba ne. Shi ƙutubi ba kun ce ya san yanayin da al'umma suke ciki ba, haka aka faɗi cikin Jawahirul Ma'ani. To don me za a ringa gaya masa abin da ya sani? Haka aka ce. Ko da yake wancan kun ce Shehu Tijjani ne Allah ya sanar da duk abin da zai faru tun kafin halittar duniya da bayan halittar duniya. Ya san abin da ba shi da iyaka. Shehu Tijjani ne ashe kuka ce wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kakka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa ya Ubangiji. Allah ka gani mun kuɓuta daga wannan shirkar ya Allah. Allah ka gani mun barranta ya Allah, ba mu muka yi ba, ka sani ya Allah. Allah muna cikin su ne dai kuma muna faɗakar da su Allah. Allah ka sani, Allah kakka kama mu da abin da wayannan wawayen suke aikata ya Ubangiji, kakkai mana azaba da abin da wayannan wawayen namu suke aikatawa. To ni na rasa ma ya za a yi ku da kuka ce Ya san duk abin da yake faruwa a yanzu, kuma aka je ana gaya masa abin da ya sani. Haka fa kuka ce. Tsaya in nuna kuma gurin da suka faɗi. Wallahi haka suka ce. Yana daga cikin abin da Allah ya karrama qutubul aqtabi da shi, shine Allah ya sanar da shi sunayen kowane abubuwa da kuka gani. Duk waɗansu abubuwa da kuka gani a wannan duniyar, to Shehu Tijjani ya san su. Duk abin da ya faru kafin Allah ya halicci halitta, to Shehu Tijjani ya sani. Kai, bayan Allah ya halicci halitta, duk abin da ya faru Shehu Tijjani ya sani. Nan gaba ma abin da zai faru shi ma Shehu Tijjani ya sani. Wallahi haka suka ce. Wallahi haka suka ce. Sannan mu ce ba mu yadda ba, ku ce mana mu kafirai ne. Mu ce ba mu yadda ba, ku ce mun kafirta. To wallahi ba mu yadda ba. Wallahi ƙarya ne, ba mu yadda ba. Ba inda Shehu Tijjani ya san abin da ya faru ko abin da zai faru. Babu cikin addininmu na musulunci. A addinin ku ne dai wanda ku kuke yi da sunan musulunci na ɗariƙa yake akwai wannan, amma mu addininmu na musulunci babu. Allah ya sa mu dace. Tsaya mu nuna. Abin yana bani takaici, kaga mutum ya zauna ƙiri-ƙiri shirka ƙarara ƙarar shirka, amma ya fake wai shi musulunci yake yi. To irin waɗannan in muna shiru wallahi sai sun ɓata mana musuluncin. Wallahi irin waɗannan in muna shiru wallahi sai sun ɓata mana musuluncin. Wallahi sai an da ana kafirci da sunan musuluncin. Wallahi sai an da ana shirka da sunan tauhidi. Wallahi sai an da ana bid'a da sunan sunna. Ko ta nan kaɗai tsamar da al'umma da ahlus sunna Allah ya yi ta sanadiyyarsu, wallahi summa tallahi ahlus sunna sun biya mana. Ko kira akan tauhidi suka yi, suka tsamar da mutane ta hanyar faɗakar da su da wa'azantar da su da nuna musu hanyar Allah. Wallahi ahli sunna sun biya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wai wani yana cewa wai wata sunna suka kawo. A kai akwai sunnar da ta wuce tabbatar da tauhidi? Kai wawa ne kai kenan. Sunna da ahli sunna suka kawo kake nema? Akwai wata sunna da ta kai tauhidi? Ai tauhidin ma shine sunna, kuma shine ginshiki, shine asali, wanda in baka da shi duk wata bauta in kai kayi aikin banza. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Haka Allah ya ce. Qul inna ma ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Haka Allah ya ce. Hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bihi. Haka Allah ya ce. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an. Haka Allah ya ce. Akwai wata sunna da ta kama hanyar tauhidi dama? Kai mahaukaci ne kai, kuna shirka, ahli sunna suna kira a yi tauhidi, wai ka ce wai wata sunna suka kawo? Kuna bautar kabarruka, kuna kai kukanku zuwa ga wani Allah, ahli sunna suna kira zuwa ga tauhidi, ka ce wai wata sunna suka kawo? A su suka kawo asalin asalai. Eh, sunna kenan ai, tushen tushenni, asalin asalai, ginshiƙin ginshiƙai, su fa suke kira zuwa ga wannan. To tsaya ku ji abin da suka ce Shehu Tijjani abin da Allah ya to na manta shi ma ai wancan shi ma kutubi ne. To dan me za ku ringa gaya masa abin da ya sani? Gashi cikin littafi, cikin Jawahirul Ma'ani ne nan, Alqur'anin yan ɗariƙa kenan. La ya'tihi al-batilu shi ma min bayni yadayhi wala min khalfihi. Alqur'anin yan ɗariƙa kenan, Jawahirul Ma'ani gashi. To tsaya ku ji abin da suka ce. Shi yasa to yaya mutumin da ya san abin da ya faru kuke kai masa kuka?
Gashi cikin shafi na 158 suka ce wa mimma akrama Allahu bihi qutubal aqtabi, wai yana daga cikin abin da Allah ya karrama qutubul aqtabi da shi, an yu'allimahu wa ilma ma qabala wujudil kauni, shine Allah ya sanar da shi sanin duk abin da ya kasance kafin samuwar kauni, duk abin da ya faru Shehu Tijjani ya sani, wa ma wara'ahu, da kuma abin da ya faru ko bayan an halicci kauni din Allah ya sanar da Shehu Tijjani, wa ma la nihayata lahu, da abin da ba shi da iyaka duk Shehu Tijjani ya sani a matsayinsa na kutubi. To yaya kuka je kuna gaya masa man fetur kuma bayan shi ya san da yanayin da kuke ciki kuma ya ce zai kiyaye ku? Ana li muridi hafizun ma ya khafuhu wa ahrisuhu min kulli sharrin wa fitnatin. Bai kiyaye ku daga wannan sharrin ba kenan, ya ba ku kuka fada cikin wannan sharri na man fetur. Wannan da suka je zuwa kabarinsa ban sani ba ko shine mai wannan littafin, a Sheikh Abubakar Atik, ban sani ba ko shine mai wannan littafin da zan haska, wanda suka je kabarinsa suna gaya masa man fetur, cewa an shiga tsanani, man fetur ya tashi, an yi kaza, suna so ya kawo musu canji, suna so ya kawo musu canji. Ba fa Allah ba fa, shi suke so ya kawo musu canji. Suna gaya masa ba mai yi musu sai shi. To tsaya ka gani, ga littafinsa. Shewunan ne fa suka koyar da wannan shirka fa, shewunan ne suka koyar da wannan. Su ma sun roƙi na gabansu, sun kai kuka zuwa ga na gabansu, sun kai yanayi na damuwa da kunci zuwa ga mamatan shehunansu a baya. Shine yanzu su ma na baya da suka zo suke kwaikwayo wa'ancan da suka wuce. Inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Kama kana al-murabbi hakaza yakunu al-murabba. Wa'ancan ne suka koya musu. Kuma tsaya ku gani, ga wannan littafin Hadiyatul Ahbab, zan nuna muku inda Sheikh Abubakar Atik yake kai kuka zuwa ga Shehu Tijjani, habbaituka yayi. An shiga cikin yanayi na damuwa da kunci da tsanani, amma Shehu Tijjani yake gaya wa ba Allah ba. Tsaya kuma ku gani in nuna muku. Sheikh Abubakar Atik shehu ne a Kano, gashi cikin littafin. Shi yasa ba mamaki don wa'annan sun zo kabari na shehu suna gaya masa yayi musu, in ba shi ba ba mai iya musu, yayi musu ɗin ma. Ba mamaki na baya ma haka suka yi. Tsaya kuma in nuna, gashi ga wajen. Shi yasa haka hanyar fa take fagata. A Sheikh Abubakar Atiq wa diwanuhu, gashi Hadiyatul Ahbab. Tsaya ku ji yanda yake kaiwa Shehu Tijjani kuka na tsanani da yake ciki. Kuma don kun kai kuka zuwa ga tsananin man fetur, kwaikwaya kuka yi ai, kwaikwaya kuma kuka yi. Ai yanda ake cewa wai mashattawus yawman bi ikhtiyalin faqallada shakla mishyatihi banuhu faqala alama takhtaluna qalu bada'ata bihi wa nahnu muqalliduhu. Haka dai yanda kaga sun yi haka su ma wa'annan suke yi. Gashi Hadiyatul Ahbab a Sheikh Abubakar Atiq, a Sheikh Abubakar Atiq wa diwanuhu Hadiyatul Ahbab. Tsaya ku ji, gashi shafi na 35. Tsaya ku ji fasalin alfasul awwal, harful hamzati, harafi na hamza. Yace abiyatu shikayati ila khatimi ahli wilayati. Abiyatu shikayati, baituka na kai kuka, na kai ƙara Na faɗin damuwa da tsanani da ake ciki zuwa gawa, zuwa ga Allah, a'a, ila khatimi ahlil wilayati, zuwa ga cikamakin ma'abota walikantaka, shine Shehu Tijjani. Abiyatu shikayati, baituka na kai kuka, ba zuwa ga Allah ba, ba zuwa ga Allah ba, ila khatimi ahlil wilayati, zuwa ga cikamakin ma'abota walikantaka, Shehu Tijjani kenan. Allah yana qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ce wa tashtaki ila Allah, wa tashtaki ila Allah, wa tashtaki ila Allah, wa hadha yashtaki ila khatimi ahli alwilayati. Tana kai kuka zuwa ga Allah, shi kuma yana kai kuka zuwa ga Shehu Tijjani. Abiyatu shikayati ila khatimi ahli alwilayati. To tsaya ku ji. Yace kataba ila Sheikhi Ahmad Tijani, ya rubuta ne zuwa ga Shehu Tijjani, kamar yadda wayannan kaga sun zo kabari, to shi rubutawa yayi. Yashku ilaihi, yana kai kuka, yana kai ƙara zuwa gare shi, yana faɗin damuwa da tsanani zuwa gare shi, ba zuwa ga Allah ba. Yashku ilaihi, damuwan me, kukan me, dhiqal hali, na kuncin yanayi da ake ciki, yana gaya masa, ba fa Allah fa yake gaya wa ba fa. Washiddati, da tsanani yana gaya masa, ba Allah yake gaya ba, Shehu Tijjani yake gayawa. Wal ahwali, da kuma firgici da ake ciki, yana kai kuka zuwa ga Shehu Tijjani, ba zuwa ga Allah ba fa. Shi sa waɗannan da suka zo cikin kabari kaga suna yi, koya suka yi, haka hanyar take. Gashi yashku ilaihi, damirin ɗin nan yana koma zuwa ga Shehu Tijjani ne, yana kai kuka na kunci na yanayi zuwa gare shi da tsanani, ba zuwa ga Allah ba fa, da firgici. To tsaya ku ji. Yace ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz bi yadi, anta al-malazu fa hadha al-halu fi dhiqi, anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi, wa anta kafi idza ma kuntu fi dhiqi, wa anta babu najati, anta munqizu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi, ya gausa kulli muridin ladha murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi, ya khatamal awliya ya man yumidduhum, ya qutbana al-katmi fanqidhna min ad-dhiqi, ya najla khairil baraya anta munqizuna min kulli ma qad ara min shiddati ad-dhiqi, ashku ilayka umuran anta tudrikuni fiha aya shaykh fanqidhna min ad-dhiqi, ya sayyidi ya abal Abbas anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-dhiqi. Wallahi tsantsagwaran shirka ne a nan. Tsaya in fassara muku kuji. Tsantsagwaran shirka ne wallahi a nan. Yace ya sayyidi, ya shugabana, waye? Ahmad Tijjani shikenan, shine shugabansa. Yace khuz bi yadi, kama hannuna. Yace antal malazu, ya ce fa kai ne fa mafaka fa, kai ne mafaka, kai ne mafaka. Zai kai masa kuka, sai ce fa hazal halu fi diqin, ya ce wannan yanayi fa yana cikin tsanani fa. Kaga yana kai masa ƙara na kukan yanayi da yake ciki, kamar yadda waɗannan suka zo kabari suke gaya masa ai man fetur, ai man fetur ya tashi. To shi ma gashi yana kai kuka, yana gaya masa fahazal halu fi diqin, wannan yanayin fa yana cikin kunci fa. Yana gaya masa cewa yana cikin kunci, wannan yanayin yana cikin damuwa. Kai ne malazu, kai ne gurin da ake guduwa, gare ka ake komawa. Fa hadha halu fi diqin, wannan yanayi fa yana cikin kunci. Antal imadu, kai ne madogara, ba Allah ba fa.
Antal imadu, kai ne ginshiki. A ya gausi, ya mai taimako na. Gausu sun ce duk wani alheri da ke zuwa ta hannunsa yake biyuwa, shine ambasado na Allah a addinin Tijjaniya, a addinin Sufanci, ambasado kenan. Fala yasilu ila al-khalqi shay'un ka'inan ma kana illa bi hukmil qutbi wa tanfizi, haka suka ce. A ya gausi, ya mai taimako na, ya gausi na, wa ya sanadi, ya majingina ta, wa anta kahfi, kai ne kogona fa. Duk Shehu Tijjani yake gayawa. Iza ma kuntu fi dhiqin, idan na kasance cikin kunci, Shehu Tijjani ne kogo, nan yake komawa ya fake. Ba zuwa ga Allah yake fakewa ba, zuwa ga Shehu Tijjani. Wa anta babu najati anta munqizu man, wa anta babu najati, kai ne ƙofa na tsira na Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ne ƙofar tsiransa. Anta munqizu man, kai ne mai tsamar da duk wanda qad kana mushtabikan, wanda duk ya kasance cikin koma ta ko'ina an kulle shi, fi shiddati diqi, cikin tsananin kunci, cikin tsananin talauci, to Shehu Tijjani ne ke tsamar da shi, ba Allah ba. Yace ya gausa kulli muridin, ya mai taimakon duk wani muridi. Haka Shehu Tijjani ya ce ana hafizun li muridi ma ya khafuhu, ni zan kiyaye wa muridi na duk abin da ke ji ma tsoro ko menene. Yace wa aharisuhu, na tsare shi min kulli sharrin, daga dukkanin wani sharri, wa fitnatin, da fitina. Shi yasa nan ma ya ce masa ya gausa kulli muridin, ya wanda ke taimakon duk wani muridi, ladha murtajifan, wanda ya fake ya gudu zuwa gare shi yana karkarwa, to Shehu Tijjani ne zai tsamar da shi, shi zai taimake shi. Mimma arahu min al ahwali wad-diqi, daga duk abin da ya lulluɓe wannan muridi na tsanani da kunci da damuwa da firgici, to Shehu Tijjani ne yake tsamar da shi, shi yake taimakonsa, ba Allah ba. Yace ya khatamal auliya, ya man yumidduhumu, ya cika makin waliyai, ya wanda ke ba waliyai madadi. Sun ce Shehu Tijjani shi ke ba wa duk wani waliyi madadi tun daga farkon halitta har ƙarshe, shine cikamakin waliyai. Suka ce ya ce ana sayyidu, ana sayyidu, wannan yake cewa ana sayyidul auliya kama kana nabiyyu sayyidal anbiya. Ya haka Shehu Tijjani ce shine cikamakin waliyai kamar yadda manzo Allah yake cikamakin annabawa. Shine nan ya ce masa ya khatamal auliya, ya cikamakin waliyai, ya man yumidduhum, ya wanda ke ba su madadi, ya qutubanal katmi, ya qutubanal katmi, ya qutubun mu qutubi, shine ambassador na Allah a wajen su, wanda yake boyayye zai roƙe shi, ya ce fanqizna min ad-duki, tsamar da mu daga kunci. Kamar yadda waɗannan suka ce man fetur yayi tsanani, shewa ai mana, kai za ka yi mana, in ba kai ba ba mai mana. To shi ma yi masa kirari, yi masa kirari, ya ce ya qutuban al-katimi fanqizna min ad-diqi, tseratar da mu, tsaman mu daga cikin wannan tsanani na talauci da damuwa. Yace ya najila khairul baraya, ya jikan fiyayyen halitta, wai jikan manzon Allah ne. Yace anta munqizuna, kai ne fa mai tsamar da mu, ba Allah ba, shine mai tsamar da su. Anta munqizuna, kai ne mai tsamar da mu, min kulle ma qadi ara min shiddati diqi, duk wani abu da ya lulluɓe na tsananin rayuwa da kunci, Shehu Tijjani ne ke tsamar da su. Don haka shi ake kai wa kuka. Yace ashku ilaika umuran, ina kai maka kukan al'amura. Shehu Tijjani ba Allah ba fa yake kaiwa. Wa tashtaki ila Allah, shi kuma wa yashtaki ila khatimi ahli wilayati. Ashku ilayka umuran, ina kai maka kuka na al'amura, anta tudrikuni, kai ne mai riskata, kai ka riske ni, fiha, a cikin ta. Shehu ya ce a ya shekha, ya kai shehu, fanqizna min ad-diqi, zai roke shi, fanqizna, tsamar da mu, cire mu, min ad-diqi, daga talauci, daga tsanani, daga kunci, ba Allah ba fa. Yace ya sayyidi, ya shugabana, ya Abal Abbasi, anta laha, kai kake, kamar yadda wa'annan suka ce shehu kai za ka yi mana, ba mai mana sai kai. Shi ma yayi kiransa ya ce anta laha, Kai kake da wannan abu, anta laha, kai kake da wannan abu Shehu Tijjani, kai ke zuwa da alkhairi, kai ke zuwa da waraka Shehu Tijjani, kai ke tsamawa, anta laha. Wa man siwaka, wane ne wanda ma ba kai ba? Waninka kaga sun kora Allah, sun kora kowa. Wa man siwaka, wane ne wanda ba kai ba? Yunajjina min ad-diqi, zai tseratar da mu daga cikin kunci, daga cikin talauci. In ba Shehu Tijjani ba, ba mai tseratar da su. Wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Dan Allah har sai an ce ma wannan shirka ne, dan Allah. Har sai an ce ma wannan bautarsa ake, dan Allah. Dan Allah. Kuna zaluntar mu. Sanadiyar ku Allah yana jarraba mu da abubuwa daban-daban. Ku ne wa Allah shirka. Kun kama wani Allah. Shi yasa muka ce ka kama Allah, ka saki Shehu, ka kama ubangijin Shehu. Kuke sukan wannan maganan makiya tauhidi, saboda an ce ku saki Allah ku kama ubangijin Shehu. Ku shehun ne sai kun riƙe shi, kuna roƙonsa, kuna ya tsamar da ku, kuna ya zo muku da waraka. Kuna cikin talauci, man fetur yayi yawa, yayi tsada, kuna kai masa kuka ba zuwa ga Allah ba. Saboda shi ɗin Shehu Tijjani a wajen ku shi yake warkarwa, shi ɗin Shehu Tijjani a wajen ku shi ke tsamarwa. Har sai muna ce muku wannan shirka ne a matsayin ku masu da'awan musulunci, har sai muna ce muku shirka ne wannan. To wani addini kuke yi? Musulunci kuke? Haka dama ake roƙon wani Allah a musulunci, haka ake roƙon wani Allah, ake kai masa kuka. Tsaya ka ji in nuna ma inda suka faɗi Shehu Tijjani ne ke zuwa da duk wani alkhairi da ka gani. Shehu Tijjani ne ke zuwa da shi duk wani alkhairi ta ko ina, Shehu Tijjani ne ke zuwa da shi, shi yake warkarwa Shehu Tijjani a wajensu. Amma wallahi ba a musulunci ba. A musulunci Allah kadai shi ke warkarwa. A musulunci kadai Allah ne ke tsamar da mutum in ya shiga cikin tsanani, ba Shehu ba. A addinin ɗariƙa Shehu ne. Fiha a ya shekha fanki zana min abdiqi. Amma a musulunci Allah ne. Mushrikai ma sun san da haka, shi yasa fa iza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri ne idza hum yushrikuna. Za mu ƙara nuna muku inda suka faɗi Shehu Tijjani ne ke zuwa da duk wani alkhairi. Wallahi shirka ne, wallahi kafirci ne. Mun fita har ga Allah, wallahi mun nuna muku ku ta yi. Ranar alkiyama Allah ba zai kama mu da ɓoye addininsa ba. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Ba ma ciki. Mun gaya muku shirka ne. Shehu ne ke tsamawa, shirka ne. Shehu ne ke zuwa da alkhairi, shirka ne. Shehu ne ke amsa buƙata, shirka ne. Shehu ne ke tsamawa cikin kunci, shirka ne. Mun gaya muku, mun fita har ga Allah. In kuka shirka, Allah kakka kama mu da abin da wawayen nan suke, ya Ubangiji. Mun gaya muku addinin Allah, mun gaya muku addinin Allah. Kun ɓata wa manzan Allah addini, kuna koyar da shirka da sunan musulunci. Dole rai ya ɓaci kaga ina wannan, wallahi dole. Duk wata shirkar da ba a taɓa ba a duniya, wallahi wayannan suna yi. Kai sun yi fiye da shirkar da ba a taɓa yin ta a duniya ba, wallahi wayannan mutanen. Akwai shirkar da tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin ta ba, amma wallahi suna yin ta. Ko mushrikai ba su yi ta ba, amma wallahi suna yin ta. Yanzu wannan in ka shiga tsanani ka koma wajen wani Allah, ai mushrikai ba su yi ta ba. Su da'awullaha ne mukhlisina lahu ad-din, kafirai ne fa, mushrikai kenan. Da'awullaha mukhlisina lahu ad-din. Kaga ba su shirka ga wani Allah ba yayin tsanani, in ji Allah, amma su yayin tsananin sun wa Allah shirka. Kaga sun yi abin da mushrikai ma ba su yi ba. Haka Fir'auna me ya ce? Fahshara fanada faqala ana rabbukumul a'la, ko haka ya ce, Ana rabbukumul a'la ko, to su sun ce kowa ma Allah ne. Shi Fir'auna ce ana rabbukumul a'la ko, to su sun ce komai ma Allah ne. Kaga ba a taɓa yin wannan shirkan ba, su ne suke yi. To tsaya kuma kaga inda suka ce Shehu Tijjani ne ke yayewa, shi ke zuwa da duk wani alkhairi ta ko'ina, shi ke ingije bala'i. Allah wannan kaɗai ya ishi ya sa Allah ya halakar da mu. Kaɗai wannan shirkar gashi cikin littafi idza masaka zamani yawmin bidaimi, wannan ad-durratul kharida ne, sharhi na al-yaqutatul farida. Kun gan shi ko? Na Sheikh Abdul Wahid Nazifi. Tsaya ka ga baitin da ya kawo. Bayan ya kawo wata kissa, wai wani ne yayi tafiya cikin jirgi, kawai sai ya roki Shehu Tijjani ko ya nemi taimakon Shehu Tijjani. Wai wani yayi masa wai wasiya cewa to ga abin da zai yi fa in ya shiga cikin tsanani, cewa fa kawai ya nemi agajin Shehu Tijjani. Kawai yana zuwa yana neman agajin Shehu Tijjani sai ya tsira. Sai aka kawo a ƙarƙashin wannan to ga baiti. Suka ce idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayat Tijjani ya wahid al-asri agisini faqad dhaqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil al'af fi mu'zamil amri wa yakshifu kullal karɓi anka bihimmatin alat fawqa aflaki samawati wal badari وياتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Tsaya suka ce idza masaka zamanu, in zamani ya shafe ka yauman wata rana bidaimihi da matsansa da kunci, ka ji kunci, ka ji damuwa, talauci, tsadan man fetur, ina ne fanadi sai kai kira a ya Tijjani, ka ce ya Shehu Tijjani. Ka gaba Allah ba, sun kore ka daga ɓangaren Allah, sun hankaɗa ka, sun tunkuɗa ka zuwa Shehu Tijjani. Fanadi a ya Tijjani, ba Allah za ka kira ba, Shehu Tijjani za ka kira, ka ce masa ya wahid al'asri, ya ɗaya ɗayan zamani. Me za ka gaya masa? Ka ce a gisini, a gazan mun, taimakanni, kamar yadda wayannan suka je kabari suna gaya masa man fetur ya yi tsada. A gisini, tsamar da ni, taimakanni Shehu Tijjani, faqad daqa zamanu bi ahlihi, zamani yayi kunci da ma'abocinsa, faƙaƙa na kayi, ina cikin damuwa. Ba Allah kake gaya ba Shehu Tijjani, ba Allah ne zai ba, Shehu Tijjanin ne zai yi. Fayati ka, sai Shehu Tijjani ya zo maka bil altafi, da tausasawa. Kaga ka bar Allah a gefe, Shehu Tijjani zai zo ma da tausasawa fi mu'zamil amr, cikin babban al'amari ma ba ƙarami ba. Shehu Tijjani ka roƙa shi zai aiki. Ba nan zai tsaya ba cikin aikin nasa ma, wa yakshifu, zai ma yaye ma kullal karɓi, dukkanin wani bakin ciki Shehu Tijjani zai yaye ma an ka gabarinka bi himmatin, da himmarsa. Shi yana da himmar da duk bakin cikin da yake tattare da kai zai yaye ma, wanda himmar tasa alat fauqa aflaki samawati wal badari. Ba nan zai tsaya ba cikin aikinsa shi da karo Shehu Tijjani, wa ya tika bil khairati ma, zai zo ma da duk wani alkhairi min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Kaga ba Allah ba. Ba nan zai tsaya ba cikin aikinsa da kake roƙa Shehu Tijjani, wa yadfa wa ankal karɓa, zai ma ingije ma bakin ciki fa fil barri, a wajen teku, wal bahari, da cikin teku. Ko mushrikai sun yadda wallahi cikin teku Allah ne ke ingije damuwa cikin teku. Haka Allah ya faɗi cikin suratul Ankabut: fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri izahum yushrikuna. Allah ya ce in mushrikai suka shiga cikin jirgi suka ga za su halaka, da'aw Allah, sai su kirayi Allah, su roki Allah, mukhlisina lahu ad-dina, suna masu tsarkake roƙo gare shi, shi Allah, suna ikhlasi fa. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din ɗin nan, fa iza rakibu fil fulki, mushrikai shi suke ana. Yaya ne suke wa Allah shirka? Falamma najahum ila al-barri, yayin da Allah ya tseratar da su suka fito daga teku, Allah ce iza yushrikuna. Amma sunan Shehu Tijjani wa yadfa wa ankal karɓa fil barri wal bahri, shi bi yada a cikin tekun ma Shehu Tijjani, a wajen tekun ma Shehu Tijjani, mushrikai kuma a cikin teku Allah, A wajen teku wani Allah. Ku kuma a ɗariƙa a cikin teku Shehu Tijjani, a wajen teku Shehu Tijjani, mushrikai kuma a cikin teku Allah, a wajen teku wani Allah. Dan girman Allah ba su fi ku dama dama a nan ba. To shi yasa wa'annan da suka zo suna gaya wa wannan shehu na tsananin man fetur da kaza, haka addinin sai koya musu, gashi cikin littattafai. Allah ya tsare mu. Mu dai mun fita mun faɗi, wallahi har ga Allah mun fita. Ta wani jahili wai a gaya masa sunnar da ahli sunna suka kawo. Ai sunnar tauhidi suka kawo. Kaga dai yanda kaga shirkokin nan cikin littattafan ku, haka kuma muke haska muku kuke gani a zahiri. To wallahi ko kira zuwa ga tauhidi kadai da ahli sunna suka tsaya ya fi duk wata sunna. Saboda ai shi tauhidin shine sunna. Malama da yawa sun yi littattafai sun sa wa littafin as-sunna kuma littafin tauhidi. Akwai littattafai birjik, tsa'in kuma karanto muku littattafai da yawa wanda duk littattafan an kirawo su da as-sunna ne, kuma littattafai ne na tauhidi, amma aka sa musu suna as-sunna saboda tauhidin shine sunna. To wai ka ce wai ahli sunna wai wane wannan wai suka kawo wa al'umma, a su same ku kuna shirka wa Allah, kuna kai kuka na yanayin da kuke ciki zuwa wani Allah, su ce muku ga Allah ake kadai. Bai fi duk wani alkhairi ba. Wani alkhairi ne ma bayan wannan? In ana magana wannan babu wani alkhairi sai shi. In ana magana sunna to ba wani sunna sai wannan, ba wani sunna sai wannan tauhidi. Allah kadai ake kai wa kuka na yanayin da ake ciki in ka shiga damuwa Allah. Amma Shehu Tijjani fana da aya Tijjani ya waidal asr shirka ne, a gisini faqad daqa zamani bi ali shirka ne, wa yakshifu ankal karɓa fil barri wal bahri shirka ne, wa yatika bil khairati min kulli janibin shirka ne, wa yadfa ankal karɓa fil barri wal bahri shirka ne. Wallahi ko wannan kadai ahli sunna suka tsaya sun kawo duk wani alkhairi duniya. Kuna roƙon wani Allah, kuna gaya wani Allah damuwanku, kuma kuna shi yake muku. Sannan an yi magana wai ku ce wai aiwata sunna ahli sunna suka kawo sunnar tauhidi, to sunnar kiran Allah kadai yayin tsanani, sunnar gaya wa Allah damuwa kadai. Wannan ko ba wata sunna wallahi tafi kowace sunna, saboda tauhidin shine sunna. Akwai littattafai da yawa wanda littafi ne na tauhidi amma ake cewa sunna, sunan littafin as-sunna, amma littafin tauhidi ne. Daga ciki akwai littafin Ibn Abi Shayba, littafin tauhidi ne sai ya kiraye shi da as-sunna. Akwai as-sunna na Imam Ahmad bin Hanbal, littafin tauhidi ne amma sai ya kiraye shi as-sunna. Haka akwai as-sunna Libn Abi Asim, littafi ne sai ya ce masa as-sunna, littafin tauhidi ne. Akwai littafin as-sunna na Abdullahi bin Ahmad, as-sunna littafin tauhidi ne kuma. Akwai as-sunna na Imam Ahmad bin al-Furat Abi Mas'ud ar-Razi, littafi ne na tauhidi, yace as-sunna sunan littafin kenan. Akwai as-sunna na Asad bin Musa, as-sunna littafin tauhidi ne. Akwai as-sunna Libn al-Qasim, ɗalibin Imam Malik, yana da littafi as-sunna, littafin tauhidi ne. Akwai as-sunna na Muhammad bin Salam al-Bikandi, littafi ne ya kiraye shi da as-sunna, littafin tauhidi ne. Akwai littattafai da yawa. Akwai as-sunna na Imam al-Athram, littafi ne na tauhidi, yace masa as-sunna. Akwai as-sunna li Harb bin Isma'il al-Kirmani, littafi ne na tauhidi, yace masa as-sunna sunan littafin. Akwai as-sunna liban Abi Hatim, as-sunna duk shi yasa sunnar ita ce tauhidin, tauhidin shine sunna. Saboda duk wata sunna ba ta aiki, kowace iri ce in ba tauhidi.
Allah kaɗai wannan ahli sunna suka kaci wannan al'umman, wallahi sun ka dukkanin wani alkhairi. Su gaya muku ba a kiran shehu yayin tsanani, ba a roƙon shehu yayin tsanani, ba a gaya wa shehu damuwa da ake ciki, Allah ake gaya. Ya mutu yana can, baka san yanayin da yake ciki ba. In ka ce yana cikin rahama ne, to kai wawa ne. In ka ce ni'ima yake ciki, kai wawa ne, zato ne, mashkukun fihi ne, la yaqina, la yaqina fihi, mashkukun fihi ne. Allah ya tseratar da mu daga wannan shirka. Shi yasa zan sa number waya. Mun karanto wannan duk abin da kaga suna yi cikin littattafai yake, kamar yadda muka haska muka nuna muku cikin Addurratul Kharida. Roƙon shehu ake, shehu ne ke yayewa, shehu ne ke zuwa da duk wani alkhairi, shehu ne ke ingije damuwa da bala'i cikin teku da wajen teku. Duk mun karanto kun ga wajen. Shi kuma wannan littafin Hadiyatul Ahbab kun gani, Shehu Tijjani kawai yake roƙa. Abiyatu shikayati ila khatami ahlil wilayati, title din kenan. Baitoci na kai kuka, na kai koke, na faɗin damuwa da tsanani zuwa ga Shehu Tijjani. Allah yana wa tashtaki ila Allah, shi kuma wa yashtaki ila khatami ahlil wilayati. Wannan shine musulunci. To wannan kadai muka ce shirka ne, ba musulunci ba ne. Mun kawo alkhairi wallahi da yafi kowanne cikin al'umma. Allah ya sa mu dace. Da aka gano ba waya na, da Allah ku daina tanka masu zagi. Mu ba ta zagi, mutane suna cikin bala'i kuna biye musu in sun yi zagi kurama. Haba da Allah, suna cikin bala'i, suna cikin musiba, hakwa ringa biye musu ta kwamen. Ai su yanzu tausaya musu za ku ringa yi, wallahi abin tausayi ne. Wayansu sun nufaci Allah aka batar da su, tausaya musu za ku ringa yi. Wallahi wannan bala'i ne suke ciki, musiba ne aka sa su a ciki. Kun je kabarruka kuna bautar kabari, kuna gaya wani cikin kabari damuwa da tsanani da kuke ciki, ba Allah ba, kun bar Allah. An ce ku saki shehu ku kama ubangijin shehu, kuna jin haushi. Ku lalle lalle sai kun roƙi shehun a cikin wahala, lalle sai kun gaya wa shehu damuwarku, lalle sai kun yi imani shehu ne ke yayewa, lalle sai kun yarda shehu ne ke zuwa da alkhairi, lalle sai kun yarda shehu ne ke ingije duk wani bala'i. An ce ku sake shi ku kama ubangijinsa, su koza kun fito kuna jin haushi saboda an ce ku yi tauhidi, saboda an ce ku gaya wa Allah bukatunku kadai, saboda an ce ku roki Allah kadai, saboda an ce ku yarda Allah kadai shi ke zuwa da alkhairi, saboda an ce ku yarda shehu baya yayewa, shehu baya zuwa da tausasawa, Allah ne ke zuwa da tausasawa. An ce ku sake shuka ba ubangijin shehu, kun fito kuna haushi saboda an ce ku yi tauhidi, ku kuma kuna kin tauhidin. Ko wannan kaɗai ahli suna suka kawo wa al'ummar musulunci, wallahi sun gama. Ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Ko yanzu sun gama kawo alkhairi cikin al'umma. Saki kowa, kama wani mai kashi ƙazami, ƙila sai kwana nawa bai wanka ba, ba tsafta. Ka saki ubangiji khali'u kulli shay, mahalicin komai, shi ya mallaki komai, shi ke da komai, ka nema a wajensa, ka kama wani Allah. Kuna cutar da mu, ku ne mana shirka cikin al'umma. Allah yana jarraba mu ta sanadiyar saba masa da kuke yi. Allah ya sa mu dace. Ganan ba nan nasa, ƙila sa ce ai shar aka yi musu ko ba a karanta littafin daidai ba. Su bugo, su bugo, ina nan a zaune. Su bugo, ina nan a zaune. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Mu dai mun riga mun gama, mun gaya muku gaskiya wallahi, har ga Allah ba mai asara ba. Mun gaya muku gaskiya, wannan abin da kuke shirka ne.
Kuka dan matsayin kuka dan matsayin ka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci.
An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa Shehu. Fetur ya kai ya kusan 2000 Shehu a Najeriya nan. Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana.
To Allah ya sa mu dace. Mu kuma gurin Allah za mu kai kuka. Mu wajen Allah za mu kai kuka mu. Ku ku kai wa Shehu, mu Allah za mu kai wa. Mu wajen Allah za mu kai kuka. Ku je ku ta kai wa Shehu, mu Allah za mu kai wa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ranka da dai Malam Alkarami, hafizahullah.
Ya shek, ya gida, ya ibada, ya wajen? Kai, Allah ya tsare.
Alhamdulillah, ya ta gurin ku, ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah. Kai.
Masha Allah, sannu da ƙoƙari, sannu da fafata, wannan jihadi ne Malam Alkarami, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya tsare mu. Amin.
Kaga wannan shine abin da Ahlus sunna suka juma suna faɗa, musamman daga manya-manyan malamanmu na sunna. Abdul Wahab yake cewa shirkan mutanen yanzu wallahi ya fi shirkan mutanen jahiliya na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su a wannan lokacin sun suka shiga tsanani Allah suke kira. Na'am, ana ji na ko?
Ana jin ka.
A yawa. Ce wannan lokacin mushrikan wancan lokacin ma wanda ma ba musulmi ba fa, su in suka shiga tsanani Allah suke kira. Amma in suna cikin yalwa da jin daɗi ne suke wato ma'ana ainihin shirka, kamar da Allah ya bayyana cikin Alkur'ani. Amma yanzu saɓanin wannan zamani da ake tafiya ya zamanto kusan shirkan ma ana so a fi mushrikai ma yin shirka din na asali. Yanzu da Allah irin wannan abin a wannan zamani, a lokacin da ake cikin musulunci, ga musulmai ilimi ya yaɗu, ga Alkur'ani ga sunna. Amma ce har yanzu wai ana iya samun mutane da za su je kabari wai suna kai kukan su karar haka har a yi bidiyo. Da ana faɗa ana cewa ƙarya ne ake yi. Amma yanzu kalli karara saboda rashin jin tsoron Allah. To wannan irin mal Alkanawi wa irin waɗannan sako ne bai isa musu ba ne za a ɗauka hakan, ko kuma dai za a ɗauka akan cewa a'a dama haka aka karantar da su ne su asali.
A Sheikh, ai mun nuna inda Haka karatun yake, ai mun nuna in ka hawo mun nuna kila ko ka hawo wannan duk shehunan haka suke yi.
kawai haka karatun yake.
Haka aka karantar da su.
La ilaha illallah. A'a. Ta gaskiya Tijaniya ba karaman musiba ba ne fa a rayuwar musulmi.
Wallahi.
Gaskiya ba karaman musiba ba ne. Kawai abin da za mu ce Allah shirye su, Allah wata ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya ganar da su.
Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
Ai haka hanyar take. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya shek, barka da aiki, barka da asuba, an tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam barka da aiki, barka da himma, Allah ya saka da alkhairi malam.
Jazakumullahu khairan.
Sunana Abubakar Abdullahi daga Kaduna.
To Malam Abubakar Abdullahi, muna jin ka.
Kai, malam Allah ya sa ku da alkhairi malam, Allah ya tabbatar da digadigan mu kan sunna na Muhammad.
Allah ya mana haka.
Allah ya kara mana Allah.
Amin, Allah ya mana haka.
Wato aka gabata malam, wannan abu idan ba dan social media ya shigo ba ake nunawa, idan an ce wayannan mutane sun yi wannan, ba za su fito su ce ƙarya.
Wallahi haka za su iya ci a ƙarya ne.
Wallahi to amma yanzu gashi a littattafan su kuma dafa abin da ga suna yi shine a littattafan, gashi nan kuna karanta mana muna ji wallahi. Gashi nan malam. Yanzu kaga ka duba ka gani, ko jiya da nan dan leka gidan baban nan nasu na gansu tare da yan shi'a, su mata har gitse mun suna cewa wai har yan shi'a ma sun fara rena musu wayo, suna faɗa su kuma yan shi'a sun ce wallahi ba wanda ya sai kore su daga cikin Tijjaniya, su ma yan Tijjaniya ne. Haka suka dinga rikici jiya in gaya maka a shafin baban su ɗin nan. To kaga su yan shi'a su suna ganin abokai suka samu, su kuma wayannan suna ganin su kuma ai su ba sa so a danganta su saboda irin wannan wato Kira da kuke yi na halin su, domin mutum ma yana jin kunya a danganta shi da wannan. Yanzu ko su suna jin kunya a danganta su da irin wannan abubuwan nasu, amma ba yadda za su iya su fito su ce wannan abu ba haka ba ne. Shi ne kawai matsalar su ba. Yanda za su fito su ce wannan abu ba gaskiya ba ne, wannan abu ba daidai ba ne, kaga da sun hutar da kowa, sun hutar da kowa.
Gaskiya ne.
To amma ba gaskiya, amma
Assalamu, kana da matsalar network. Kai, Allah ya samu dace, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karamakallahu.
Barka dai Malam Abbas, ya gida?
Wallahi mun gode Allah, wala ya ƙoƙari kuma.
To wallahi alhamdulillah, Allah ya taimaka yayi jagora.
Amin malam, wato malam wannan abu Allah ya saka muku dai da alkhairi zan fara cewa, amma wato ba wayanda nake jin musu takaici tsoro kamar malaman mu na Ahlus sunna da suke ganin cewa ayi ja baki ayi shiru akan wa'innan bala'o'i da muke gani. Gaskiya malaman mu na Ahlus sunna wanda suke jin cewa an tsananta yin magana akan wa'innan ababadan, wallahi suna cutar da addini, wallahi suna mugun cutar da addini. Su karan kansu mutane ne wanda ya kamata a zauna a kansu ana musu nasiha.
Wato
Yanzu wayannan ababen ai ba musulunci gaba ɗaya malam.
Wato akaramukan lawo, akwai malaman ma da suke cewa tsanantawa ne.
Eh, duk muna ganin su ai, muna ganin su, muna jin su wallahi malam. Wallahi su ji tsoron Allah, mun ba suna nufin cewa wannan abun ba malam, a'udhu billahi. Allah ya sauke malam, sai an jima kawai wallahi abun na ci na ne.
Malam Abbas, gaskiya kana ji? Abin da nake gani, duk malamin da kaji yana cewa ai a daina tsanantawa ne, to bai san ɗariƙar ba ne, bai karance ta ba. Kaga shishigi yayi mana. Bai san illar da ke cikin ta ba.
To malam, me amfanin kai magana akan Allah ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Sannan kuma idan ma bai sani bane, to fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna, ka tambaya menene yake aqidan mutanen nan.
Yawa, to kaga shishigi yayi.
Me aqidan mutanen nan?
Gaskiya ne. Amma dai mutum ka san wannan aƙidar da abin da muke karantawa, kuma ai na ga suna ganin abin da muke karantawa.
Gani? Suna gani, amma to me wannan malam, kamar mutum da su ya zama munafiki?
To Allah ya tsare mu.
Akan wannan ababen wallahi malam akwai abu kansa kan irin wannan abun ta rasu.
A mu dai ba wanda ya samu ya ce wai mu saurara. Eh, wanda yake shirka bai saurara ba, sai wanda yake karantar da tauhidi ne yake yaƙan shirka zai saurara.
Yanzu mutum ya mutu akan wannan
Kai.
Ah, kuma mutane ba na barin mutane suna mutuwa kan wannan akida, ka ce wa tsananta fi sabilillahi, wallahi gwamma tsanantawa mai shi ya tuba ya bi Allah da ya mutu da wannan akidan wallahi.
To wallahi son zuciya ne. Gaskiya ne, son zuciya ne kawai da kuma neman duniya.
In ba neman a ce wai wallahi da maluman mu na sunna haka suka fara irin da irin wannan, da shi mai magana ma wallahi yanzu ba kan suna yake ba.
Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu.
Wallahi da kan wani abu wannan ne daban wallahi.
Mu dai za mu kai.
Mala ci gaba da wannan abu, wallahi muna muku addu'a Allah ya kare mana ku.
Alaikum salam.
Kaji.
Ya she kun tashi ne?
Wallahi.
A tun ɗazu ina nan.
Tun ɗazu kana nan.
Mun yi magana da
Amma live nake fa, ɗan tsaya in ƙarasa.
Ok.
Eh, daman ina neman ka. Na'am, eh Malam Abbas, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ina kwana?
An tashi lafiya, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Ɗalibai.
Alhamdulillah.
To, kwana biyu ba mu gaisa ba, na ce bari in kira in gaishe ka, shine abu na farko.
Na'am.
Na biyu kuma, a program da ake ta yi, muna roƙon Allah ta'ala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna.
Amin, kuma Allah ya saka muku.
Amin. Wannan kiran nan da ake fa malam shine tushe, shine asali, kuma shine jigo a cikin duk wani da'awa. Wannan tauhidi nan shine asali malam.
Wannan haka yake wallahi, haka yake.
Don haka wannan babban aiki ne kake yi. Fatanmu shine muna roƙon Allah ta'ala ya tsare ka daga tuntuɓe da zamiya, Allah ya kare ka na harshe Na harshe ko na zuciya ko wani aiki da za ka yi wanda zai shafi da'awarka, Allah ya kare ka.
Amin. Ya tsare mu duka. Amin. Allah imana, kai ma Allah ima.
Muna jin daɗin wannan da'awa ƙwarai da gaske. Gaskiya ya kamata a karfafe ku da addu'a. Ba abubuwa ne waɗanda suke ƙanana abubuwa mukhtalafun fihi za mu je mu ɓata lokaci a kansa, alhali har yanzu akwai masu bautar wani Allah ta'ala a cikin musulunci ba.
Gaskiya ne.
Wannan ya fi zama wajibi wallahi.
Gaskiya ne wallahi, haka yake wannan haka.
Eh, to Allah ya saka, Allah ya biya malam. Allah ya saka, Allah ya biya, a tashi lafiya.
Amin, jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. To akwai dan uwana ji yana cewa ko ya turo min wani abu. Kai kira, in kai kira sai in ga abin da ka turo min. Allah ya samu dace. Akwai takaici ne wallahi. Allah ya tsare mana imaninmu. Ai na danna, akwai abin da ka turo min. Ok, ina jin wannan ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta yi asfal safilina.
Eh, na danna.
Fetur ɗin nan shehu kuma shehu an hana zumunci. An hana zumunci shehu, ana so a je har
Raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi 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 raji'un. Wallahi dan uwa shi na danna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shi na danna dan uwa, na danna shi. Eh, na danna shi, wanda dai ka turo mun ai shi na danna. Wallahi shirka tsantsa. Kaji wai shehu man fetur yayi tsanani, yayi tsada. A kai. To Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ya tsare mana musuluncinmu. Amma dai wayannan aka ƙyale su wallahi sai sun ɓata shi. Ga wani can yana kira, ya mu ba shi dama. Kai, Sheikh, da ka ɗan bani ɗan lokaci da ka je zan wannan.
Ok, to shi Wannan OC ɗin mun yi waya da shi.
In na gama zan wannan. Karam kallahu yana shiga ciki.
Ok.
Ko dai na ko ka kai ma kai karatu ne. A to in ba haka ba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wai ya billahi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na barka dai.
Yawa, barka dai.
Ya gida?
Sunana Abubakar da Katsina.
To Malam Abubakar da Katsina, muna jin ka.
Yawa malam, Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Kai ma Allah ya saka Malam Abubakar.
Saka muku da lalle wannan shirka malam abin tashin hankali ce.
Wallahi.
Sosai. Wallahi tashin hankali ne sosai malam.
Kai.
Abinda zai baka mamaki malam, sai kaga su suna ganin wainan wai tawassuli ne suke yi.
Eh?
Suna cewa suke tawassuli ne ake, akwai wanda na yi da su cewa wannan abun fa shirka ne, irin shine mushrikan Makkan ma waɗannan abun ba su ma yi shi ba, amma wallahi ni hakikance cewa su wannan wai tawassuli ne suke yi, sai su ce tawassuli ne suke yi da waɗannan waliyan.
A ai haka ma mushrikan suke cewa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa.
Na'am.
Haula'i shufa'auna inda Allah. Ai haka suke cewa su ma mushrikan.
Wallahi haka nace, akwai wani wanda nan su ma duk malaman mu ne, nace kaga irin wasu abin nan da zaka ji suna karanta, za su fara irin kuduban nan ya himmatu shek ɗin nan da suke kira. Nace musu duk waɗannan maganganun da suke yi na shirka ne fa, neman taimakon Shehu Tijjani ne. Na'am.
Mala Abubakar, a tawassalin nasu da suke cewa suna yi.
Na'am.
Ba sun ce haka ake cewa ba Allah ya yi don wani.
Ai na'am.
Shine tawassulin da suke cewa suna yi ko?
Ne
Tawassulin da suke cewa suna yi.
To wannan fa da muke karantowa babu Allah kwata-kwata daga farko har ƙarshe. Shehu ake roƙa, shehu ne yake aiki, shi ma tawassulin ne ashe.
To shi ma sai su ce tawassuli ne shi ma. Kiri-kiri kana ganin ma ake kabari ne ake roƙa. Ana roƙon shi, ana neman ya kawo agaji, mai yayi tsada, mai yayi kaza. Ana ta nuno su ga sunan.
Kaga yanzu wanda muke karantowa, Mala Abubakar.
Nuna wannan abin. Na'am.
Wanda muka karanto yanzu, iza masaka zamanu yawmin bidaimihi, in zamani ya shafe ka da kunci, suka ce fana da ayatijjani. A tawassuli ba Allah suke kira ba, sannan sai su kama wani a tawassulin nasu. To wannan fa Shehu Tijjani aka kira ayatijjani.
Su abinda malam ni na fahimta, su Wannan, na'am.
A'a, tsaya ka ji, ina zuwa. Kaga bayan an kirayi Shehu Tijjani ba a kiran Allah ba, sai aka ce wa Shehu Tijjani a gisini.
Ayo, na'am.
A gazan muni taimakanni. Kaga ba Allah taimake ni dan Shehu Tijjani ba, a'a, shi Shehu Tijjanin taimakanni a gisini. Sai aka ce masa faqad zaqa zamanu bi ali, kaga ana kai masa kuka kenan.
Kuka fa ake kai mashi.
To haka kuma sai aka ce fayati ka bil altafi fi mu'zamil amri. Idan sun ce tawassuli ne, ba Allah ne ke zuwa da abun ba?
Na'am, Allah ne ke zuwa.
To amma shi nan Shehu Tijjani ne, fayati ka bil altafi fi mu'zamil amri, da kansa zai zo da tausasawar. Shi ma tawassulin ne.
Subhanallah. Subhanallah.
Sannan ba nan zai tsaya ba. Suka ce wa yakshifu kullal karɓi an ka bi himmati. Shi da Shehu Tijjanin fa ba fa Allah ba. Zai yaye ma duk wani cuta, duk wani damuwa zai yaye ma shi fa, ba fa Allah ba, har yanzu ba ambaci Allah ba, shi ma tawassali ne.
Na'am, ina ba tawassuli bane wannan.
Sannan wayati ka bil khairati min kulli janibin, shi da Shehu Tijjanin da aka roƙa, shi zai zo da alkhairai ta kowane ɓangare, shi ma wannan tawassuli ne.
Na'am, a'a.
Shi yasa tsantsatsagwarin shirka ne. Ƙarya suke, ba wani tawassuli. In sun ce tawassuli ne, su zo su faɗi yanda ake tawassulin nasu irin nasu ma. Wannan fa babu sunan Allah daga farko har ƙarshe.
Na ce masu wannan bautar, na ce mashi wannan bautar waliye, wai in kai shi wai masallacin da ake bauta, na ce dole sai an yi sallah, an yi ma wali sallah, shine an mai bauta.
Allah ya tsare.
Dole su suna ganin sai ka je ka mai sujjada, ka mai sallah, shine ka mai bauta.
To Allah ya tsare.
Allah ya sa mu dace mana. Amin, amin.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya shek.
Malam Usman, ya gida? Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Lafiya Allah ya shek, ya ƙoƙari, ya ijtihadi kuma haka.
Alhamdulillah, ya wajen?
To mun gode Allah ya shek, Ubangiji Allah ya dora mu akan hanyar daidai.
Amin, Allah ya mana.
Allah kuma ya kare mu daga masa shirka.
Allah ya mana haka.
Ya shek, afwan, na kirawo zan yi tambaya ne, amma tambaya tana akan topic ne.
Okay.
Da Allah yana son mun bayani, ko kuma ni da mabiya waɗanda a yanzu muke wallahi muke sauraron program ɗin nan mai albarka. Da Allah ina son a bani ta'arifi a bid'a, menene ne wai, ko kuma menene ne matsayin, ko kuma wacce ma'ana bid'a, shirka, amin, afwan, shirka, wacce ma'ana shirka take da shi ne a ɗariƙa, dan ni ban san me shirka a wurin su ba. To da Allah ina son ƙara fahimta menene shirka a ɗariƙa. Wannan abubuwan sun ce tawassuli ne, to me shirka a wurin su? Da Allah shine ƙarin bayanin da nake so ya mun. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Yanda za a yi to ai wannan wai ya aka ce wai fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Wannan su ya kamata in sun ji ka, na san suna gefe suna ji, har manyan malaman su wallahi suna ji na. To na tabbata.
Ai ya shek, ban taba jin sun ce ga abin da yake shirka bane su a wurin su.
Eh to yanzu kila in ka sauka za su iya zuwa su faɗi. To kun ji yan ɗari.
So da Allah su zo su gaya mana.
Eh, ku zo ku faɗi ne shirka a wajen ku.
Masha Allah.
Tunda Shehu Tijjani ma ai ya ce duk wanda ya bautata gunki Allah ya bautatawa. To kaga ya kamata ai ku zo ku faɗi me shirka. Ina ganin yanzu zan tashi. Akwai ina ganin na ga Akaram Kallawa ya kira, ban sani ba shiri ya kira. In Idan ya hawo zan ɗan sauka, zan ɗan je wajen yara. Assalamu alaikum. Akramaka Allah, ka kira shiri ne?
Assalamu alaikum, ba shiri na kira ba.
A to akramaka Allah, ina ɗan shiri.
Kana shi.
Eh, yanzu zan wannan.
To ba matsala.
Amin, mai magana. To ina ganin zan tashi. Allah ya sa mu dace. Amma da a ce kun hawo kun faɗi mai shirkar. Eh. 'Yan ɗariƙa ku hauro. Malam Usman ya yi magana, ya ce me shirka ne a wajen ku? To Allah.